Ku da murna ɗari.
Ja gaba shi ne gaba.
Jam'iyya darba ta jiri. Sai Tinubu a ƙauye gari. A?
Ja gaba, ja gaba.
Kajin da ta iya nan kawai tuka. Kai ku ce ai kullum a'a.
A'a, a'a. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu, masu kallon mu, masu bibiyan mu, wannan gaba an ce komai farko zai ƙarshe, to Allah ya kawo mu ƙarshen wannan tantancewa ko ya ga challenge na Jagaba shine gaba. Insha Allah mun zo don mu sanar da ku, mu sa ko kuma faɗi ranar da za a ba da wannan kyauta ko?
Insha Allah rabi ranar Asabar ɗin mai zuwa 27 ga watan August ɗin da muke ciki za a yi wannan gasa a garin Katsina idan Allah ya kai mu da rai da lafiya da misalin ƙarfe 4 na yamma.
To eh, kamar ta faɗa haka ne, bata yi ƙarya ba, ƙarfe 4 na yamma insha Allah za a fara wannan taro. Kuma na buƙatar kafin ƙarfe 4 mutum ya zo saboda maganar ya ce a kai za a ɗauke shi a kai shi gurin. Akwai lambar waya da za a bayar ko lambobin waya waɗanda za a yi amfani da su, amma lambar ka da ka bayar za a yi group wanda za a sa kowa a ciki. To idan baka group da lambar, in baka WhatsApp ita, to ka turo wanda kake WhatsApp dan za a kira ka kuma za a matis kamar yadda aka saba.
Duka za mu bibiyi lambobin wayanku da kuka bayar. Masu WhatsApp za mu yi adadin su a group, waɗanda ba sa WhatsApp za mu kira su a waya. Amfanin buɗe group ɗin shine domin faɗa muku location da inda za a yi abin da kuma idan kun zo za a saka muku lambar wayan waɗanda za ku kira Allah ya yarda.
Ko Tijjani, ko akwai wani abu?
Eh, duk mutumin da yake da korafi kafin ranar Asabar zai iya sanar da mu ta wannan WhatsApp din, ya gaya mana, sai mu yi ƙoƙarin gyarawa kafin lokacin.
Shi abin da yake nufi, wanda bai samu zuwa ba sai ya magana, wanda kuma zai samu zuwa lalle lalle ne aka ce to ya sanar da mu. Kuma ne aka ce akwai dai buƙatar zuwa dan mutum ne aka ce kyautar kowa, duk wanda aka kira din ba za a gaya masa ga abin da ya ci ba sai ya zo gurin taro, nan ne za a gaya masa ga abin da aka, ga abin da aka yi kuma har ya kai ga
Gaskiya ne, kuma kada ku manta ba ko kowa za a kira wanda suka shiga challenge, waɗanda suka shigo a nomination, waɗanda suka sami kyauta su za a kira.
To kamar yadda muka faɗa dai, farko mutum shida za mu ba kowa mota. Na farko mota, na biyu mota, na uku mota, na farko mota, na biyu mota, na uku mota. Bangaren TikTok daban, ɓangaren me ake cewa bidiyo daban. Saboda haka mutum 10 nan kuma na farko su kusan daman waya ce za a bayar. Saboda haka mun tantance mutum 200 wanda muke sa ran mutum 200 nan kowa zai samu Kyauta.
kyauta insha Allah.
Amma dai muna tsammanin ko mutum 200 ko mutum 100 haka muke sa rai, kuma har yanzu muna cikin gaba da ƙoƙari, amma kafin ran Asabar nan za mu tantance insha Allah ko akwai wani abu.
Kawai duk wanda ya ga an kira shi a waya to lalle lalle ana buƙatar ya zo wannan wajen saboda ba zai tafi hannu rabbana ba. Tana iya yiwuwa ya ci abin da bai tsammani ba.
Alhamdulillah.
Kuma yana cikin nomination kenan, duk wanda aka kira a waya yana cikin nomination.
Eh, wanda suke ganin za a yi da waɗanda ma suke ganin ba za a yi ba, to lokaci yayi kuma za a yi insha Allah.
Ba hikin wani habaici ba, kowa ma yana tsammanin za a yi.
An gama za ta fashe.
Za a yi cewa ba za a yi ba, za a yi insha Allah.